'Yan uwa musulmi, camfi tsohuwar ɗabi'a ce mummuna a cikin al'ummomi daban-daban daban da suka gabata. Babu wata al'umma cikin al'ummomin da suka gabata gabaninmu face ka same su da ɗabi'un camfi. Haka abin ya tana so ya ta gangarowa ya ta zuwa har ya riski mutanen jahiliya, su ma suka ɗore da yin camfe-camfe. Musulunci na zuwa sai rosa ɗabi'ar camfi, domin shirka ce da Allah, domin haɗa Allah ne da wani. Yin camfi shirka ne da Allah. Mai camfi yana tarayya da Allah da wani Allah, kuma wani Allah wanda bai iya mallaka ma kansa komi na amfani ko cutarwa, balle kai mai camfi ya jawo maka wani amfani ko cutarwa. Amma saboda jahilci da rudu na al'ummomi kafirai, sai suka dinga camfa abubuwa wajen samun abin da suke nema ko guje ma abin da suke tsoro. Camfi kuma, idan an ce camfi, ana nufin mutum ya bar wani abu, wata buƙatar shi, don guje ma tsoron aukuwar wani abu, ta hanyar jin sauti, ya ga wani abu ko ya ji wani abu. Ya fito yana so ya je ya wani aiki, amma jin wani sauti ko ganin wani abu ko ma wani abu shi kanan kashe faru gare shi, kamar yana fitowa gida sai ya tuntube ko ya taka kaya, sai ce wannan fitar babu alkhairi cikinta, sai ya juya koma gida. Ko ya ga makaho ko kuturu ko mai ido ɗaya ko mai wata illa kamar kuturu, gurgu da sauransu, sai kawai juya ya ce babu alkhairi. Wani lokacin ma wani yakan canfa jiha, gabas, yamma, kudu, arewa. In ya fito gida sai ya ƙi yadda ya fito wata jiha, gabas ce ko yamma ce ko kudu ko arewa, domin yana ganin wannan ranar in ya bi wannan jiha, wannan ɓangare, to babu sa'a. Haka dai suke ta camfe-camfe domin guje ma abin da ke cutarwa ko samun makai abin da ke amfani. Wasu kuma suna camfa kwanaki ne, cikin kwanakin mako sai su camfa wata rana, ko kwanakin wata sai su canfa wata rana. Akwai shu'umci a wannan ranar da aka ba za su yi wani aiki ba, ba za su kulla aure ba, ba za su kulla kasuwanci ba, ba za su yi tafiya ba, ba za su yi wata hulɗa ba a irin wannan ranar, a wannan mako ko a wannan wata. Musamman wannan wata da muke ciki, watan Safar, tunda mutane suke canfa watan Safar, kuma har yau irin wannan mummuna akida tana cikin mutanenmu. Canfa kuma ranaku a cikin mako, kamar canfa Laraba. Wasu na ganin duk abin da aka yi ranar Laraba to yana da alkhairi, sai ga mutum zai tare sabon gida sai ce sai ranar Laraba, in zai buɗe shago ya ce sai ranar Laraba. Wasu kuma aka san haka sai su canfa Larabar, ba su komi a cikin a ranar Laraba ko wata Laraba ta wannan wata da muke ciki. Haka dai nau'ukan canfi suke a cikin mutane. Wasu kuma su canfa abubuwan hawa, abin da yake hawa sai ya canfa shi. In ya sai mashin ko ya sai mota ko wani mai kama da su sai ya canfa. In ya samu alkhairi sai ya riƙe wannan mota ko wannan babur, ce abokin arziki ne. In amarya ce, abokiyar arziki ce. In an samu akasi ya ce abokiyar ciya ce, wani ma ya sake ta. Wasu kuma tsuntsaye suke canfawa da sauran dabbobi, da ya ji kukan tsuntsu shikenan. Akwai nau'ukan tsuntsaye wanda da an ji kukan su da daddare sai ce ba lahiya, ko za a mutu, ko za a yi talauci, ko za a kaza, ko za a yi kaza. Wasu kuma cikin dabbobin daji suna canfa kukan wasu dabbobin. Kuma duk mai hankali ya san babu wauta da rashin hankali da ɗimaucewa da rashin sanin ciwon kai da rashin ma hankali da ya kai ka ka jingina ma dabba ko tsuntsu ko jiha ko kwanaki ko makonni ko watanni, ka jingina masa wani abu. Wanda duk wayannan abubuwan da muka faɗa su kansu ba su iya makansu komi, balle su ma waninsu. Ina hankalinka, ina tunaninka kamance da Ubangiji wanda shi ke mallakar amfanarwa da cutarwa, shi ke mallakar lafiya da ciwo, shi ke mallakar arziki da talauci, shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Ya kamanta da wannan wanda ya halice ka daga babu ya samar da kai, wanda ke kulawa da kai, yake ci da kai, yake sha da kai, in kai ciwo shi ke baka lafiya. Ya za ka manta da shi ka koma kana canfa abubuwan da su kansu ba su yi amfani da kansu, ballantana su cutar da kansu, ballantana su amfani da kai ko su cutar da kai. To da irin wayannan ɗabi'u suna cikin kafirai ne, al'ummomin da suka gabata. In ka dubi al'umma Annabi Nuh, an samu masu canfi a cikinta, suna yin camfe-camfe, sun ma canfa annabin Allah Annabi Nuh. Haka mutanen Adawa, Samudawa, haka mutanen da Allah ya aiko ma annaba manzanni guda uku wanda Allah ya ba mu labarin su cikin Suratu Yasin, su ma suna da camfi. Fir'auna yana camfi, mutanen Fir'auna suna camfi. Kai dukkanin al'ummomi da suka gabata akwai camfi a cikin su, har mutanen jahiliya suka zo kafin zuwan musulunci, kafin Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuwan manzan Allah ke da wuya ya rosa ɗabi'ar camfe-camfe, ya kauda su, mutane suka saitu akan tauhidi, suka nisanci dukkan nau'ukan camfe-camfe. Amma a kwana a tashi sai ga shaidanun mutane ta hanyar shaidanun aljannu sun sake dawo da camfe-camfe a yau. Yau gashi nan cikin al'ummanmu da wayayyinmu da mutanen karkaranmu da mutanen birninmu, kai wani lokaci har da wasu malamai da sauran gama garin mutane da 'yan siyasa da 'yan boko da 'yan kasuwa da manoma da makera da masassaka da sauran 'yan kasuwa da sauran gama garin mutane, da wahala ka samu wanda bai da camfi a yau cikinmu. Ya ishe ku misali camfa gwamnati da muke yi a yau, a ce ana Buhari, ana Buhariya, tunda Buhari na mulki, kaga an camfa Buhari, an camfa gwamnatin Buhari. Haka sauran gwamnatota a camfa su.
Kaga mutum da wayon shi da hankalin shi yana cewa gwamnatin nan ta kawo rashin zama lafiya, gwamnatin nan ta kawo yaƙe-yaƙe, gwamnatin ta kawo zubar da jini, gwamnatin nan ta kawo sace-sace, gwamnatin nan ta yi kaza. Canfi ne. Abin da aka yi ma annabawa kenan, sun zo suna gaya mutane a gyara, a kaɗai ta Allah da bauta, a lizumci tauhidi. Da Allah ya jarrabi mutane da musiba dan sun ki bin tauhidi, sun ki da'a da biya ga annabawa, su suka canfa annabawa suka ce su ne. To wannan bai da bambanci canfa gwamnati da ake yi da gwamnatota, bai da bambanci. Kai ka je ka auro mata, kai ne cinta, kai ne shanta, kai Allah ya dora ma azurta ta da wadata ta, kai ne lafiyarta, kai ne iliminta, kai ne kulawa da ita, kai ne komai nata. Amma dan rashin tunani, kai da Allah ya mallaka maka ita, har Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza su ne shugabanni. To ka zo ka ɗauki wanda ka aje take ƙarƙashin ka, ka ɗauki wai take kawo arziki ko take kawo talauci. Haka me alakar kuturu da gurgu da makaho da mai ido ɗaya? Me alaka ganin tsoho ko tsohuwa da samu ko rashi? Inda kuturu na mallaka ma kansa wani abu, da bai zama kuturu ba. Inda makaho na mallaka ma kansa, da idon ya buɗe. Inda gurgu na mallaka ma kansa wani abu, da ya miƙe yayi tafiya. To inda ba su iya mallaka ma kansu komai, ka zo kana canfa su. Sannan me alakar gabas da yamma, kudu da arewa da arziki ko rashin arziki? Me alakar kwanaki na mako ko na watanni? Me alakar shekaru da wannan? Allah ke mallakar kowa, shike da komi, shike da kowa, shike kula da kowa, shike kula da komi. To rudu da rashin tunane da rashin hankali ya haifar da wannan. Ko mutanenmu suna nan cikin ɗemuwa, ko wasu da yawa daga cikinsu suna nan cikin ɗemuwa. Shedan ya kayata masu yin camfe-camfe. Wani lokaci ko magana wani yayi, sai ka ji mutum ya ce can ga bakinka. Wai tunane ka yi magana tana dawowa kan shi, ko jin wannan magana zai ja mai cuta. To ku tattara dukkan nau'ukan camfe-camfe ku watsar da su, ku dogara ga Allah, ku lizanci tauhidi, sai ku rayu cikin hutu, cikin walwala, cikin natsuwa. Ka gano cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'min. Ka gano ba abin da zai faru sai Allah ya kaddara. Duk abin da ya faru, mai kyau ko mara kyau, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Da wannan zaka zama mumini cikakke, mumini ingantacce, mumini mai imani kammalalle. Amma ba haka ba, sai ka zama wawa, ka zama dolo, watakila ma ka koma layin kafirai mushrikai masu shirka da Allah madaukakin sarki baka sani ba. Ƴan uwa musulmi, wannan yasa Allah mai girma da ɗaukaka ya zargi camfi da camfe-camfe dan ɗaya nisantar da mu daga ɗabi'un kafirai masu shirka da Allah. Allah ya ce game da mutanen Annabi Salihu, sun ce ma Annabi Salihu, mu kan mun camfa ka, mun kuma camfa wanda suke tare da kai. Sai ya ce masu a'a, abin da ya same ku na shi'umci da rashin arziki daga wajen Allah ne, jaraba ku ce Allah yake, Allah yana fitina ku ne. Sama kai maka ta faɗi a baya, da sabon Allah yayi yawa, ayyukan ashe sun yawa, sai Allah ya jaraba mutane, talauci ya zo, yunwa ta zo, rashin natsuwa, yaƙe-yaƙe, sace-sace, sace-sacen mutane, garkuwa da mutane, sace-sacen dabbobi, rashin kwanciyar hankali, rashin natsuwa, duk sai Allah ta kawo ma mutane su. To da irin wannan ya faru ga mutanen Samudawa, suka canfa annabin, suka ce shi ya ja, ya ce ko kusa ba ni ja ba, ayyukan ku suka ja maku. Allah na jaraba ku ne, da ku tuba, ku gyara, ku musulunta, ku lizumci tauhidi, sai Allah ya yi maku musiba, ya kawo arziki da walwala. Haka su ma wasu mutane da Allah ya aika musu annabawa guda biyu, manzanni guda biyu, ƙarshe Allah ya ƙaro na uku, suka je suna da'awa zuwa ga tauhidi, suna kira zuwa ga kaɗai ta Allah da bauta. Mutanen suka ce musu, mu dai kam mun canfa ku. Suka ce haba jama'a, dan dai mun maku wa'azi, ku mabannata ne. Kaji kamar wancan, ku mabannata ne. Can kuma Annabi Salihu ya ce ana fitina ku ne. Kaga nuna ashe fitina tana kasancewa ne, talauci yana kasancewa ne, rashin inganci, rashin tsaro yana kasancewa ne, yunwa, talauci, wahala da sauran ayyuka suna kasancewa ne akan barnan mutane. Da haka wayannan manzanni annaba suka ce masu bal antum qaumun musrifu, ku mabannata ne. Dan sunnan Allah ce mabannata Allah ya jarabe su da musibu. To wannan abin da ya same ku ba mu muka ja muku ba, mu alkhairi muka zo da shi, tauhidi muka zo da shi, kada ta Allah da bauta, abin da muka zo da shi kenan. Abin da ya faru na rashin arziki da talauci akan ku, bannar da kuke ta jawo wannan. Haka Fir'auna, jagoran mabannata, jagoran tsageru, jagoran masu girman kai da dagawa, shi ma Allah ya ba da labari akan shi da mutanen shi. Yace idan kyakkyawan abu ya zo musu, zaman lafiya, ingantaccen tsaro, arziki, yalwa, komi na jin daɗi ya samu, Allah shimfiɗa jin daɗi da walwala da zaman lafiya a cikin su, su ce dan mu Allah ya haka. In ko musiba ta zo, da su canfa Annabi Musa da wanda suka tare da shi, ta ku kuka jawo mana. Sai Allah ya ce a'a, rashin arzikinku, talaucinku, rashin zaman lafiyar ku, musibinku suna wajen Allah, Allah nake kawowa, sai dai da yawan ku ba su da sani. Haka Annabi Musa ke ga musu. Ku zo kuna canfa mutane, kuna canfa bayan Allah, kuna canfa manzannin Allah, ku manta da ayyukan asha tun daga shirka da kashe bani Isra'ila da ayyukan ta'addanci da kuke yi. To wannan shi ya ja muku abin da ya faru, amma da yawan ku ba ku sani ba. In ka zo a cikin hadisai, zaka samu hadisai da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan illar camfe-camfe. Akwai wani mutum da aka ce Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, wata rana ana cikin sallah, sai wani ya atushawa ana sallah, sai wancan ya ce alhamdulillah. To shi bai san cewa alhamdulillah kada ake iya cewa a cikin sallah ba in an yi atushawa, amma wani ya gaida shi bai san ba a yi a cikin sallah ba. Sai ya ce ma wanda ya atushawa ya gode ma Allah, sai ya ce masa yarhamukallah.
Sai ya lura da mutane na gehen shi, kowa na harara ce ta gehe. To da ke sabon shiga musulunci ne, sai ce jama'a, wai me na muku ne? Me na muku ne kuke kallo na? Sai suka yi haka, suka buga cinyoyinsu, wato yi shiru. Aka yi sallah aka gama, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce ai kai ba a magana cikin sallah, sallah karatun Qur'ani ce da tasbihi ake yi, ba magana ba. Yace wallahi manzon Allah bai man tsawa ba, wallahi manzon Allah bai zarge ni ba, iyakaci abin da ya ce mini kenan. To sai ya ji daɗin yadda annabi ya karɓe shi, sai ya fara tambayoyi. Sai ya Rasulullah, mutanen mu suna camfe camfe. Sai manzon Allah ya ce eh, wani abu ne da ke shiga cikin zukatan mutane, amma duk wanda wani camfe ya shiga cikin zuciyar shi, to kada ya hana shi yin abin da yake gaban shi. Kawai sa gaba ka ta yi da shedan ya raya maka, tunda ka haɗu da kuturun nan ba sa'a, tunda ka gama kawan nan ba sa'a, tunda tsuntsu ne ya kuka ba sa'a, tunda kaza tunda kaza ba sa'a. To hita batun wannan sa kai ka tafi kawai, shikenan ka tsira daga sharrin shedan, ka tsira daga auka cikin shirka da ake da Allah ta hanyar camfi. Hadisi ne mai tsawo, amma wannan jumla ita ce take da alaka da wanda muke magana akan shi. Haka a cikin hadisi Anas dan Malik, manzo Allah ya ce babu ciratar ciwo daga wani zuwa wani ba da izinin Allah ba, kamar yadda mutanen jahiliya da suke ɗauka ko Allah ya so ko bai so ba, in dai marar lafiya ya shiga cikin masu lafiya sai an samu wanda ya ɗauki ciwon a cikin su. Manzo Allah ce babu wannan, kaga wani ya ɗauka to Allah ne ya nufa, ba shiga shi ta sa, Allah ne ya kaddara abun ya fa. Tun da in kace shiga shi na sa wani abun ya ciwo ya faru ga wani, shi kuma a ina ya ɗauko, shi kuma wa ya samu shi? Haka ba wanda ya samu shi, Allah ne ya samu shi, a shi ke sa abun. Sannan kuma manzo Allah ce babu canfi. To yan uwa, haka dai hadisai suka zo daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamar cikin hadisi Abdullah bin Mas'ud wanda Imam Bukhari ya fita a cikin Adabul Mufrad da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad da Ibn Hibban da Imam Al-Baihaqi da Imam Al-Hakim da Imam Al-Baghawi, kuma Albani hadisi ingantacce ne. Manzo Allah ya ce canfi shirka ne da Allah, amma kuma ba wanda zai guje mashi, sai dai Allah na tafiyar da shi da tawakkuli. Wato zai iya yiwuwa kowannen mu ya iya fada cikin canfi. Ka sai mota sai ga Allah ya buɗe, ta bakin Bahaushe ta jawo motoci, ko ka sai nagge ta jawo shanu, ko ka yi noma ya jawo arziki, ko ka yi kaza ya yi kaza. To wani lokaci zai mutu dan can sai ya rai na dan karkata ga wani abu, kai nagge nan na da albarka, duk garken nan daga gare ta ne, har ya manta da Allah cewa shi ke azurtawa. Ko motar nan kai ka ganta tun na saye ta a lafiya lau alhamdulillah, arziki ko ke zuwa. Ko matan nan amare nan tun da na yi ta ai mala alhamdulillah, sai awas kai suka yi kiliya, ta shigo da horar kawa ne ko horin hannu ko horar huska ko horar wace ce, haka dai. To annabi ya ce babu wani cikin mu face nau'in canfi na shiga shi. Amma sanadiyar tauhidin ka na dogaro ga Allah sai Allah kau da kai daga barin canfi. Yan uwa musulmi, kuma akwai wani hadisi wanda wasu mutane ba su fahimce shi ba, sai suna ɗaukar wannan hadisi kamar yana buɗe ƙofar yin canfi. Hadisi yana cewa canfi yana cikin abubuwa guda uku. Na farko mata aure, na biyu gidan zama, na uku abin hawa. To wanda bai san maganganun malamai ba game da wannan hadisi sai ya tsammanin kamar annabi na tabbatar da yin canfi. Ko kusa ba haka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana nuna wa'annan abubuwa akwai canfi ko ana iya canfa su ba, ko kusa wannan baya nufin haka. In ka duba ruwayar hadisin za ga ta zo ta huskoki daban-daban. Cikin huskokin da ta zo da su akwai ruwayar Abdullahi bin Umar. Manzo Allah ya ce in har akwai canfi na gaskiya, ku ji wannan da kyau, in har akwai canfi na gaskiya to zai kasance ne ga mata aure ko gidan zama ko abun hawa. Ka ji hadisin yanzu ba wai ya ce akwai canfi cikin wa'annan abubuwa din ba, ko wa'annan abubuwa yana halatta a yi canfa su ba, a'a, ta in har akwai canfi na gaskiya, in har akwai shi to zai kasancewa a wajen mata aure ko gidan zama ko abun hawa. Kun fahimci wannan da kyau? Haka wannan ba yana tabbatar da canfi ba ne, shi ma yana kore canfi. Kai har wani hadisi ya zo ma cewa ai albarka ma tana cikin aure, mata aure tana jawo albarka. Dan Allah ya ce ku yi aure in wadata ku. Ana samun arziki sanda ya aure, ba lalle sai an yi kuɗi an tara abun duniya ba. An samu rufin asiri arziki ne, an samu wadatar zuci ba san ba arzikin da fita. Gida ma arziki ne, abun hawa arziki ne. Annabi ya faɗi wai ba arziki ne. Da haka ba wai yana cewa yana halatta a canfa su ba ne, yana cewa in ma akwai canfi na gaskiya to ana iya samun shi a cikin matar aure, a same shi a kan abun hawa da gidan zama. Sannan yan uwa, tunda mun ji cewa canfi da wahala tsere mashi, sai iya yiwa ka fada cikin canfi, to sai annabi ya ba da hanyar da za a samu kafara. Allah ya yafe maka in ma har ka fada cikin canfe canfe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk wanda ya ce canfi yana iya aukuwa ga kowa, sahabbai suka ce to ya Rasulullah ya za mu yi in yayi auku gare mu? Sai ce ku ce Allahumma la khaira illa khairuk wala tayra illa tayruk wala ilaha ghairuk. In ka faɗi wannan, Allah ya sa maka ginshiki, ya sa maka shamaki, ya sa maka katanga tsakaninka da canfi. Ko da ya shigo a zuciyarka sai Allah tafi da shi. Sai ka karanta wannan addu'a, Allahumma la khaira illa khairuk wala tayra illa tayruk wala ilaha ghairuk. Ina roƙon Allah madauki sarki ya tsare mana imanin mu, kuma babban abin da zai kare mu daga fadawa cikin nau'ukan shirka, canfi da sauransu, shine kula da tauhidi. Kowa ya je karanta tauhidi, kowa ya samu malaman tauhidi Ahlus sunna ya karanta tauhidi a wurin su, sai Allah ya kare ka daga auka cikin shirka karama da babba kamar camfin nan da sauransu. Allah ya tsare mu da imanin mu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.